Ni a wannan mahalli zan yi magana ne takaitacciya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce mu akan mai koyi da shi ko mai masa biyayya. Biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama in aka yi ta, sakamako guda biyu ake samu. Ubangiji ya ce da mu, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum wallahu wa yaghfir lakum dhunubakum. In kuna son Allah to ku bi ni, aka ce Annabi shi faɗa mana haka. In aka bi shi to Allah zai mana abu biyu. Ɗaya, yuhibbukum wallah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan zai kankare muku zunubanku gaba ɗaya. Shi ko Allah in ya soka, farkon abin da yake yi zai kira mala'ika Jibrilu alaihi salam, ya ce da shi, Jibrilu, ina son wani kuma na umarce ka kaso shi, sannan ka yi shela almala'ula ala gaba ɗaya cewa ka gaya musu yau wani masoyina ne. Sannan a saukar da kabuli da karɓuwarka a doron ƙasa, ko kiyashi sai ya soka, sani ne ba za ka yi ba. Biyayya ga Annabi alaihi ita ce take ba da wannan. To don haka sunna ta Annabi alaihi salamu tana da tushe kan sunna. Ra'asus sunnati shine akalul halal, cin halal. Duk mutumin da zai zo, zaka karanta Bukhari da Muslim, Ibn Majah da sauransu, Tabarani da Al-Kabiru da As-Sagir da Al-Awsat ɗinsa duka, in za ka yi wannan mutum baya cin halak to ba shi da sunna. Kuma Allah ba zai saurare shi ba, duk abin da ya ma Allah ba zai karɓa ba. Sannan in ya tashi haramun din yake ci, yake ci da iyalansa, to ya zuba musu dafi. Babu wani abu wanda zai iya taba wanda bai ji ba bai gani ba irin haram. Ƙaramin yaro baya zunubi, amma idan ubansa zai ɗauko haram ya dinga bashi dafi zai zame masa. Zai girma Allah ba zai saurare shi ba, zai ibada a karɓa ba, zai addu'a Allah ya karɓa ba. Saboda haka koyi da Annabi alaihi salatu wassalam mataki na farko shine cin halak. Cin halak. Ko musulmi ba a ma ce zai guji haramun ba, shi abinda aka san musulmi na ƙwarai gudun shubuha, dama haram an san ba zai ba. Yasa Annabi alaihi salam ya ce da mu, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fi. To Annabi alaihi ya gaya mana haka, halak a fili take, haram a fili take, a tsakaninsu akwai shubuha, abin da ba a gane masa ba. To wanda ya kauce wa shubuha ya nisance ta, ya kuɓutar da addininsa da mutuncinsa. Wanda ko ya fada cikin shubuha to ya fada cikin haram. Kamar makiyayi ne da yake kiwon dabbobi, sai zo bakin iyakar gonan mutane, to kowane irin ƙoƙari ne da shi ba zai ankara ba, sai dai wata dabba tana cin shukar jama'a. To haka duk mutumin da baya kiyaye shubuha to zai fada haram ba tare da ya sani ba. To wannan mataki na ɗaya kenan. Na biyu shine abubuwan da muke yi yau da gobe wanda sabo ya sa ba ma kulawa, su nake so ne tunatar da mu a kai. Daga ciki akwai shan ruwa na Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma ruwa ƙashin baya ne na rayuwa. Rayuwar ɗan adam da sauran halittu kaf ta dogara akan abubuwa guda biyu manya-manya, su ne iska da ruwa. Ba wanda zai sami awa ba tare da ya shaƙi iska iraye ba. Saboda haka Ubangiji yana mana mu'amala da sunansa Ar-Rahmanu, ba da wai mai ƙwauro ba. Saboda haka iska sai ya batta kyauta, araha, gidan kowa.
Da ya batta za a siya, in ta shiga hannun mukiyi ko fan cika teku za ka siya ba zai siyar maka ba. Ya batta sadaka kowa ya ce. Wanda ba shi da lafiya ya game da lurar numfashi aka ce oxygen, sai ga a wuni ɗaya yana shan ta wajen 250,000, amma ya bar mana kyauta. To abu na biyu wanda yake bin iska a muhimmanci shine ruwa. Shi ɗan adam gabaki ɗayansa kogi ne, a ruwa yake bindin-bindin, domin mutum akwai halaya tare da shi, wato ƙananan halittu, da mutum tsaba ce. Ƙwaƙwalwa za ka ganta ruwa ce taraf-taraf, gabaki ɗayan ƙwaƙwalwa halittunta su ne kashi 10, amma ruwa shi ne kashi 90. Jinin jikin mutum da ake gani yana gudanawa, ruwa shi ne kashi 92. Sannan sauran gaɓoɓi, ido da yake juyawa, sauran halittu da yake kaɗa hannuna haka, adlat kenan, su ma halittun gabaki ɗayansu ruwa shine kashi 75. Sannan ƙashin mutum duk a ƙwarinsa ruwa a jikinsa kashi 22 ne. Saboda haka sai an sha sannan ɗan adam zai samu lafiya. Idan ruwa ya ja a jikin mutum, to za ka ga makogwaransa na bushewa, harshensa na bushewa, leɓensa na bushewa. In har ya kai ga matsayin da babu ruwan isasshe, to za ka ga mutum ya fara gudawa, ya fara amai. To in ba tadarukinsa aka yi nan da nan aka dora masa ruwa ba ta hanyar jijiya, to sai ya mutu. To don haka ruwan nan rahama ce, shansa alheri ne. Duniya haka ta ɗau ruwa kara zube, to sai da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, to shi ya ɗora duniya akan siddi wajen shan ruwa. Wajen shan ruwa da farko dai san ruwan ana son ya zama tatacce, ba ruwan da yake da butaci ko ruwan da yake da datti ba. Annabi alaihi salamu a kowace rana illa asar ta yi, wanda tsakanin faɗuwar rana za a samu kamar awa ɗaya, to Annabi alaihi za a ɗebo ruwa, za a juye shi a cikin wani burgami wanda cikinsa zai zama fari ne, sai a rufe. Idan aka rufe shi sai ya kwana, da safe a ce kimanin ƙarfe 7, to za a buɗe wani ruwan ya kwanta, sai a ɗauko wani abin mai kyau sai a tace shi a hankali, duk dattin da gwiɓa ta riga ta kwanta, to wannan ake sha. Saboda haka Annabi sai ya gaya mana duk ruwan da za a sha ya zama tsatsarka ne, ba shi da datti. Shine mataki na farko. Sannan da yawa Annabi alaihi salam zai sha ruwa yakan ɗan haɗa shi da abu mai zaƙi saboda lafiyar hanta. Hanta ɗan adam in dai za ta dinga shan ɗaci za ta samu matsala. To na Kano yakan sa wannan da safe, yakan zuba ruwan, ya zuba masa zuma, ya sa babban ɗan yatsansa mai alfarma mai albarka alaihi salamu ya juya shi haka daga dama zuwa hagu sau 4, sannan ya dawo ya juya sau uku, in ya sau bakwai zai sha alaihi salam. Sannan Annabi alaihi salamu bayan tsaftar ruwa, to ya hana a sha ruwa ba tare da an ga cikinsa ba. Mutum ya zo ya tadda buta kawai ya girgiza ta kuma ya sha, kamar yadda kabilun ƙasar nan suke su kanmu sun ɗauka kamar addininmu ne mai da mu gidadawa. Sai a ɗauka musulunci ne ya sa musulmi zai aje ruwa a buta ta kwana, ya butar ta kwana kuma ya ɗauka da asuba ko da rana ya girgiza kuma ya sha. Akwai ran da wani ya sami irin wannan, ya ɗauki butarsa ya girgiza kurin ya kwankwaɗa, ashe kiyashi ya cika ta yadda ita ya faɗi a sume. To kaga inda mun ba Annabi sun wannan ba za ta faru ba. Sannan butar in za ka ajiye ta ko ta dafa shayi ko ta yin wani abu, a ƙa'ida ta musulunci don kiwon lafiya, to sai ka sa wani abu ka toshe bakinta.
In ka bata a buɗe, wani abu zai iya shiga, kai kuma ba buɗawa kai kaga abin da yake ciki ba, za ka yi amfani da wannan illa za ta samu. Zamanin jamhuriya kusan zan ce ta biyu, lokacin Shagari Allah jikansa yana mulki, ban manta ba, akwai wata jiha a jihohinmu na nan arewa, wani mutum da shi da gidansa gaba ɗaya kafin sallar azhar duk a kabari suka aka kai su. Sun aje buta a cikin ɗaki a da ruwa, da suka tashi da safe kawai suka jona ta a lantarki, sun zuba ganyen shayi suka dafa shayi, suka juye shi suka sha. Ashe shanshani irin mai zubin kunaman nan shanshani, ashe ya shiga ciki, shi yadda dafin suka sha gaba ɗaya gidan ran nan a kawari suka kwana. To kaga tarbiya ta Annabi alaihi salam ya hana mu shan ruwa sai kaga cikinsa. An ce a kaya akwai wani sahabin Annabi alaihi ya taɓa yin tafiya a cikin zafi da sahara, bai isa inda za shi ba sai cikin dare. Da ya je da daddare aka sauke shi, yana tsananin jin kishirwa, aka kawo masa ruwa ba wuta, kuma aka rasa kyastu wanda za a yi ga cikin ruwan. Sai ce shi kam tun da bai ga cikin ruwan ba, ba zai sha ba, yana nan akan sunnar da Annabi alaihi salam ya ɗora ni. Da safe ko da alfijir yake to gari ya waye, sai aka tarar duwu ne ashe a cikinsa ya mutu. Da ya sha sai dai mutu sai kwana kabari. To wannan sunna ce ta Annabi alaihi salam. Sannan abu na uku, Annabi alaihi salatu wassalamu in ya zo shan ruwa baya numfashi a cikin ƙwarya ko a cikin kofi ko a cikin ƙoƙo. Saboda haka an hana mu yin numfashi a cikin ƙoƙo ko a cikin kwano ko a cikin ƙwarya ko a cikin moɗa. Mutum ya sha ya sha ya dinga numfashi a ciki ba a yi. Sannan Annabi alaihi salam ya hana mu shan ruwan raƙumi. Shan ruwan raƙumi shine in ya sa bakinsa ya dinga moɗa sai ya koshi, ba za ka ɗauki moɗa ka ci kota ruwa sai ka shanye ba. Sannan kuma ya hana mu shan ruwan tattabara. Allah sai ta tattabara kwat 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 take yi, yana ce da mu alaihi musulma a masan wala ta ubuhu abban, ku tsotsi ruwa tsotsa, kar ku kwankwaɗe shi kwankwada. So da aka an tashi shan ruwa tsotsa aiki. Sannan aka sa a baki aka yi bismillah, an sha an sha sai a ɗauke, sai a yi numfashi a huta, sannan sai a sake sha. In aka yi numfashi za a yi sai a sake ɗaukewa, a yi numfashi a huta, sai a sake sha. So uku Annabi sai ke shan ruwa, yana yin numfashi so uku wajen shan ruwa alaihi salatu wassalam. To wajen yin wannan shan ruwa da tsotsa ba da kwankwada ba yana taimakawa hanta ba ta kamuwa da lahani. Sannan kuma kayan ciki da uwar hanji, idan mutum ya sha ruwa ya ɗaga ya huta ya sake sha, to takan samu sauƙi. Amma in mutum yana so ya gane, a je a samo wani ƙarfe a sashi a wuta ijaja war, in ka kwara masa ruwa lokaci ɗaya mai zai taso turiri. To ita ma uwar hanjin haka take, in ka sha ka dakata tiririn zai fita, sai ka sake sha, ba za ka samu lahani wani abu ya kome maka ba. To annabin rahama da shari'a sallallahu alaihi shi ya ɗora lokacin da duk duniya ba wanda ya san wannan, shi ya ɗora al'ummar musulmi a kai, ya tsaya kai da fata sai an bi, ko musulman farko suka bi kuma suka rubuta ta zo har kanmu yau. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu wajen shan ruwa din, na ce so uku yake sha alaihi salam, amma kuma tsotsan so tara yake yi. In ya ɗauki abin shan ruwa zai riƙe shi da hannun dama alaihi, kuma bai abin shan ruwan nasa alaihi salamu kewayayye ne mara murƙa, kawo mana ba ku mara murƙa, kamar yadda wannan abu yake. In ya zuba ruwa in ya daga sai ya riƙe, sai ya daga wannan dan yatsan nasa mununi zai cire shi. A lokacin da ya saka abin a nan leɓensa mai albarka alaihi zai mai da wannan kan kwaf ɗin kuma sai ya ɗage ɗan kuri. To in ya ɗora shi a nan alaihi bismillah zai zuƙi ruwan da yawa sai ya haɗiye, sai ya zuƙa ta biyu wadda yawanta bai kai ta ɗaya ba, sai ya zuƙa ta uku alaihi wadda yawanta bai kai ta biyu sai ya ɗauke.
In yi numfashi alayhi salamu sai kuma ya sake mayarwa, sai ya yi bismillah, sai ya zuƙa mai yawa alayhi salam, sai ya kuma zuƙa ta biyu wadda bai ta kai ta uku ba, bai ta kai ta ɗaya ba, sai kuma ya zuƙa ta uku ko ta bata kai ta biyu ba, sai ya sake ɗaukewa, ko shi ɗauke zai sake ɗauke wannan ɗan yatsan ya mai da wannan, in ya mayar kuma zai sake mai da wannan ya ɗage wannan ɗan yatsan. To sannan ya zuƙa ta ɗaya mai yawa, sannan ta biyu zai yi bata kai ta ɗaya ba, ta uku bata kai ba, shi kenan ya gama. So tara yake sha hadis, amma ɗorawar so uku yake, amma kowace ɗaya sai ya yi zuƙa uku alayhi salatu wassalam. To wannan duk wanda ya sha ruwa da wannan hanyar da niyyar koyi da annabi alayhi salam, ba makawa sai Allah ya so shi, ba makawa sai Allah kankare masa zunubi. Sannan zai samu abubuwan mamaki na Ubangiji wanda zai ga kamar mafarki. Dan wanda suka sami riƙon sunna ta annabi alaihi suke kwatanta ta, wallahi duk abin da aka zo kai masu wani tarin karatu sai su ba kowa wahala, kuma su ba kowa mamaki, domin suna da albarka, suna da alfarma da abubuwan da Ubangiji zai musu ba zai ba zai wani ba. Wannan kenan, ina fatan mu riƙe mu kula dangane da shan ruwa. A ga cikin ruwan, a tabbatar ruwa mai tsafta ne, sannan kuma ba a busa shi. Don kaga wani butace a ruwa ba za ka hura ba, saboda bakin ɗan adam, duk wani halitta a jikin ɗan adam bayan da ya fi baki germs, ƙwayoyin cuta. To yana mutum ya hura ya zuba su a ruwa kuma ya sha. To da ka ana ce kar ka hura ruwa, sannan sai kaga cikinsa. Sannan in ka tashi sha tsotsa za ka yi ba kwakwada ba. Sannan ka tashi sha so uku za ka sha. In ka sha ka ɗauke ka yi numfashi, ka sake bismillah ka sha, ka ɗauke ka yi numfashi, ka sake bismillah ka sha, shi kenan. To wannan na fatan da mazanmu da matanmu da yaranmu da manyanmu za mu kiyaye wannan ƙa'idar wajen shan ruwa.